Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Lafiya a Mahangar Musulunci. Shirin Lafiya a Mahangar Musulunci shi ne ke tattauna matsaloli da ake fama da su na jinya da kuma tattauna yadda za a shawo kansu. Kamar yadda muka saba kullum a cikin shirin, muka kasance da Dakta Adamu Ahmad Bulkau, ƙwararre a harkar maganin musulunci. Dakta, muna maka lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina amsawa. Masha Allah.
Yawan masu kallo, idan ba a manta ba, a makon da ya gabata mun ɗauko larura ta basir, kuma dakta ya ba da shawarwari kan yadda za a magance wannan larura. Yanzu kuma za mu tafi ga illa ta gaba, ita ce illa infection, wacce take kama mata a mafi yawa, sannan kuma har da maza a wasu lokuta. In Allah ya yarda, abin da za mu mai da hankali a kai yau, menene ake nufi da wannan ciwo, ya ake yana kama mutum, sannan ya ake a rabu da shi, wani irin lokaci ake ɗauka ana magance shi kafin a ji cewa alhamdulillahi yanzu an rabu da wannan ciwo. Waɗannan da ma sauransu su ne abubuwan da za mu tattauna da likita. Dakta, idan muka dawo batun infection, dakta, za mu so mu ji menene infection, ya alamunsa suke, wani irin tasiri yake yi a jikin mutum, sannan kuma ya ake a magance shi.
Haka ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Amma ba'ad. Ina mana fatan alheri a cikin wannan shirye-shirye da ake ta yi. Allah Maɗaukin Sarki ya ba da lada kuma ya amfanar da mu gaba ɗaya. Alhamdulillahi, kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukakin Sarki shi ya halicce mu, kuma bayan da ya halicce mu ya tsara mana yadda za mu yi rayuwanmu, kuma ya fi mu sanin kanmu, kuma ya fi mu sanin rayuwan. To duk wanda yake so ya zauna lafiya, in dai ko na mace ko namiji, dole ya bi abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umurce shi na daga dokoki. Saboda musulunci yana da wani hikima da yawa abubuwan da za ka yi ka zauna lafiya. So shi musulunci ba wai sai ya ce maka idan ka yi ga amfanin da zai maka ba. To amma ya kamata ɗan adam ya san cewa idan ya ƙera abu ya sa mishi dokoki, to in ba a bi dokokin ba, to dole wani abu zai iya faruwa. In kuma an bi dokokin, to za a zauna lafiya da abin da aka ƙera. To a matsalan da muke faruwa da shi yanzu a rayuwar nan, da yawa in ka duba aka zo maganan infection ko a ce sanyin mara, irin dai abubuwan da ya shafi hanya ne na wato saduwa, su ne yawanci ake kira. To akwai wanda yake kama maza, akwai wanda yake irin shi ma mata, kowa yana da nashi. Za mu fara da namiji. Namiji yadda Allah ya yi shi, dole yana buƙatan saduwa daga lokacin da ya balaga. To dole ya kamata, ba wai kullum ba, amma dai daga cikin ɗabi'ar da Allah ya yi masa, to ta inganta lafiyansa, akwai maganan saduwa. Saboda in ya ga mace dole zai yi sha'awa, in ma bai ganta ba wani dole zai yi sha'awa, zai yi ta mafarki, irin wayannan abubuwan. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu, yake cewa, ya ku taron samari, wanda zai ya iya ya samu hali a cikinku, to ya yi aure. Idan kuma ba hali, to ya yi azumi. To kaga kenan ai ana nuna ma cewa wannan abun yana da mahimmanci sosai ba kaɗan ba. To daga cikin matsalan da yau ɗan adam yake samu shine maganar infection ya kama shi. Na ɗaya, in aka ce maka matsalan maganan bayi ne, irin a wajen toilet, to wannan mu ba mu yadda da shi ba. Me yasa ba mu yadda da shi ba? Saboda idan ka dubi zamaninmu na da, za ga duk kuɗin mai kuɗi toilet ɗaya ne a gidansa. In muka je kasuwa gaba ɗaya toilet ɗaya muke taruwa mu shiga. Inda wannan ya fitsari, nan kowa yake fitsari, har rami yake yi wurin. Amma ba a ɗaukan wani ciwo a wurin a wannan zamanin. Na ɗaya kenan. To na biyu kuma, ya kamata mu duba duk abin da muke yi mu dinga amfani da hankalinmu. Abin da yake kawo infection musamman na maza, na ɗaya za a iya misali ɗauka wajen kaman iyali haka.
Ko kuma shi namiji abun ya same shi. Amma me yasa zai same shi? Saboda garkuwan jikinsa ya yi kaɗan. In garkuwan jiki ya sauka, to mutum zai iya samun wani ciwo da zai ɗauko a wani wuri. Amma in garkuwan jikinka yana sama, to ba za ka ɗauki wani ciwo ba. Wannan ƙa'ida ne na ɗaya kenan. Na biyu kuma, yanayin yadda wato maza suka tsinci kansu a yanzu gaba ɗaya, saboda ciye-ciye da muke yi da kuma shaye-shayen magunguna da muke yi, ya riga ya kashe mu. To me yasa na ce ya kashe mu? Saboda ko mutum ya yi sha'awa, za ka ga ba zai iya biya wa kansa buƙata ba. Wani lokaci sai ka haɗa da magani. Shi yasa muke faɗa, daga cikin abin da yake kawo abun shine irin ya zama namiji ya yi rauni. Idan namiji ya yi rauni, to dole infection zai kama shi. Abin da ake nufi da infection mu a wuri mu shine toshewar hanyar mafitsara.
Ok, na'am, mafitsara, na'am.
Sosai kuwa. So ta yaya zai toshe? Idan mutum yana mafarki bayi da mata misali, to idan ya zo kawowa, maniyin ba zai fita duka ba.
Wani zai
Wani zai makale a hanya. Saboda me? Shi yasa kaga ai nuna cewa in mutum zai yi sadu ya gabatar da wasa. Gabatar da wasan nan shi zai sa organs ɗinka, wato jikin ɗan adam, ya hayya a kansa kuma ya haɗa pressure yadda zai yi da an kawo, za ka kawo abun zai zo da speed yadda Allah maɗaukin sarki ya ce khuliqa min ma'in dafiq, ruwa mai tunkuɗa. To idan ruwan bai zo da tunkuɗa ba, to maniyi zai iya ragewa. Idan yana ragewa, yau da gobe yana zaune a wurin har ya fara developing, ya fara ƙarfi ƙarfi, har ya je ya taɓa ƙodan ɗan adam. Kuma daga nan ko kawowa mutum zai yi, abun ba zai zo da speed ba. To sai kuma maganan shaye-shayen magani na hawan jini da shuga, wannan ma yana hana speed ɗin ya zo da gudu. Ka gane? To kaga infection na hanyar maza kenan. Idan namiji ya ga abun ya kama shi, to ya binciki yanayin speed ɗin yadda maniyin yake zuwa, ko kuma ya binciki magunguna da yake sha, especially in yana shan maganin hawan jini da shuga. Wannan kam dama automatic suke kashe wannan ɓangaren. To mun yi namiji, Sauran na mata.
sauran.
Na mata abin da yake kawo shi yana da yawa. Amma na farko, abin da ya kamata mace ta sani, yadda Allah ya halicce ta daga tana jaririya zuwa lokacin da ta balaga akwai bambanci. Idan ta balaga har ta fara al'ada, to fa dole tana buƙatan aure. Saboda me? Saboda hanyar jihazu tanasuli ɗinta yana buƙatar ruwan namiji. Shi ne yake shayar da hanyar har hanyar ya samu danshi danshi, kuma har in akwai wani dotti da take yi na tunani, na mafarki, na wani abu, to idan maniyin namiji ya shiga, to shi ne yake wanko hanyar. Shi yasa kaga wani lokaci ma mace ba ta kaman ba ta expecting za ta ga hailanta. To idan aka samu saduwa mai kyau, sai kaga hailan ya ɓallo, saboda shi maniyi ya zo da ƙarfi ya wanke hanyar. Shi yasa in ka taɓa maniyi ko ka wanke hannunka, za ka ji yana kama hannu kamar adollic yake. Ka gane ai? To ka ga na ɗaya, shi yasa muke kira mace da ta fara al'ada to ta yi aure, shi ne zaman lafiyanta. Tunda akwai hadisin Annabi sallallahu da ya nuna ga time da ya shiga da Sayyida Aisha. To idan baka da wani hadisi da ya nuna Annabi ya hana a yi aure yarinya tana ƙarama da bata kai wannan ba, to kaga ba za ka iya cewa mace haka kawai ta zauna tana al'ada wai sai ta gama makaranta, sai ta yi kaza, sai ta yi kaza. Daga lokacin ne ake fara shiryawa infection, kuma daga lokacin ne in ba a samun wannan abun, to hanyar infection na ɗaya kenan. Na biyu kuma, maganan family planning.
To shi.
Tabbas Maganan family planning yana haifar da infection saboda yana tampering da yadda hormones ɗin suke. Hormones da Allah yake zubawa mace abu ne wanda yake da yawa. So tana buƙatan wani wanda shi ma zai amfana. Dole amfanin ba nata bane shi kaɗai. Idan ta yi ta riƙewa, ana saduwa ba haihuwa, ana saduwa ba haihuwa, to hanyan ma zai yi dotti. Kuma daga nan kaga sai a samu me? Sai a samu infection. Ina fatan ana fahimta. To bayan haka kuma rashin haihuwa. Wallahi rashin haihuwa shi ma yana kawo infection. Bayan infection ɗin kuma yana kawo fibroid. Bayan fibroid ɗin kuma yana toshe fallopian tubes. Bayan shi ma kuma yana haifar da cyst.
Da dai Allah ya yi jikin nan nata ta aihu, to kawai ta yadda ta aihu.
Dole.
Ba da larura da kuma zai iya faɗowa ba.
Yawwa, yawwa, in lalura ya faɗo, to shi Allah jikin yana hannunsa.
Lokaci zuwa lokaci akwai To sai kuma a nemi magani Allahu akbar, sai ya kawo mata mafita.
A shi zai kawo mafita.
Allahu akbar.
Tunda akwai mata, sai da Aisha ta haihu ne? Ba ta taba haihuwa ba. Amma kuma a cikin hadisai ba za ka ga matsaloli da ta fuskanta. Kaga wannan ba ita Yawwa, to ba ita ta hana kanta haihuwa ba.
Bal ma sai dai a ce maka ita ma kamar likita ce. Da ta san wasu magunguna. Allahu akbar.
Iyayenmu dukka dube su, za su haihu yara 10, 15. Duk wanda yanzu suke cewa a zamanin nan, wa zamani ba na son haihuwa, yara biyar sun ishe ni, kaza kaza kaza. To su dubi, in ka tambaye su a gidansu su nawa ne, sai ka ji ana cewa mu 15, mu 20.
Lafiya ta haife su.
Gaba ɗaya kuma haka suke tafiya. Matan har ni ina da yar uwa wanda ta haifi yara 13 kuma ta rasu da lafiyarta. To idan mace tana al'ada yana ɗaukewa, ta yi ya ɗauke, kuma ta hana kanta haihuwa, ba shayarwa take ba, ba ciki take da shi ba.
Lalle infection zai iya zuwa.
To.
Dakta, za mu ɗora kuma idan muka dawo rabin lokaci za mu duba cewa matan da wani lokaci idan suna shayarwa to al'ada na tsayawa.
Haka.
Amma na yanzu an zo lokacin da ana shayarwan al'adan yana zuwa. In mun dawo rabin lokaci insha Allah za mu ɗora. Masu kallo, za mu tafi rabin lokaci na wannan shiri da muke kawo muku. Da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba, sai mun dawo.